Annabawan Allah sun bar duniya, kai ma kana kan hanya. In ka zama ɗan ta'adda, ka zama shaiɗani, ɗan ta'adda irin su Fir'auna, irin su Abu Jahali, irin su Namarud, da ire-irensu, su kuma sun hurce tare da ta'addancin da suka yi, bai kare su. Don haka wannan yana nuna mana mutuwa hanya ce ta kowa. Don haka bawan Allah, ka taka a hankali, tana nan baya gare ka, kuma yau ko gobe. Babu wani wanda an ka sama lokaci kuma an ka waɗa mai gara da zai fito, sai dai ya jira ta cewa koyaushe tana iya zuwa. Yawa musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tunatar da mu game da mutuwa da abin da zai zo bayan mutuwar, don abin da zai zo bayan mutuwar ya fi mutuwar ban tsoro. Allah yana cewa kowace rai mai ɗanɗanon mutuwa ce, kowace rai, in dai ba Allah, in dai rai ce ta talibi ta ɗanɗanon mutuwa. Ana yi muku sakamako da biyan kula da dakunku ga ayyukan da kun ka aikata na alkhairi ranar alkiyama. In ka yi aikin ƙwarai a rayuwarka ta duniya, to wannan aikin naka akwai ran da za a biya ka da shi ranar alkiyama. Wanda aka nisanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, wannan hakika ya samu ribanta, ya samu babban rabo. Wannan rayuwa ko ta duniya ba komi ba ce illa ɗan jin daɗi ne na ruɗi, kaya ne na ruɗi waɗanda ba su da tabbas. Haka rayuwar duniya take. Allah Maɗaukaki kuma ya ce, idan ajalin mutane ya zo, lokacin da za su bar duniya, daɗa ko da wace hanya ta za su bar duniya, ba a jinkirta musu ko da sa'a ɗaya, kai da ko da minti ɗaya, ko da ƙiƙa ɗaya, ko ƙiftawa gida, ba za a yi musu jinkiri ba. Lokacin nan yana yi dab suna barin duniya. Sannan kuma ba su gabata kamin lokacin. Duk yadda mutum ya kutsa ma haɗurra, bai gabatar lokaci ne, sai dai lokacin shi yayi. In lokacin shi yayi ba zai ƙara ba, kamin lokacin shi yayi kuma ba zai gabaci lokacin ba koda da kiftawa gira. Don haka wannan yana nuna gan mutum ya sa tsoron mutuwa ya sa shi ya bar ayyuka na alkhairi, irin ayyuka na addini da ya ganin suna da kadari, muddin dai Allah ne da manzon suka ce ayi. Ya kai wannan bawa rabkananne, ya kai bawa rabkananne, yaushe ne za ka farka daga baccin da ka yi? Kana nan kana bacci sharkat, wai yaushe ne za ka farka daga baccin? Wai menene yake ruɗin ka game da Ubangijinka wanda yake mai girma? Wai kana zaton da cewa Allah na yin abu gabanka, ya saka ka duniya haka nan ɗai ka yi rayuwa yadda ka ga dama kuma ka koma babu wani abu? Ya kai mai fagamniya cikin ƙetare iyaka dai, wanda ke sako tufahi na taƙama dai yana jin kai, ya sa tufahi na jin kai yana taƙama, mai kangara cikin abubuwan jahiliya shi, wanda yake kangara ya karkata zuwa ga tsubarara ta ya faɗi abin da ya ga dama. Wai hayyo shi ne kake dogewa akan bataka?
Kuma kana jin daɗin makiyaya ta halakaka, makiyaya halakaka kana jin daɗin ta. Wai har yaushe ne za ka hannu daga jin kanka da kai, faɗin ran da kake da shi, jin kan da kake da shi, wai har yaushe ne za ka hannuwa daga gare shi? Yaushe ne za ka kai ƙarshe ne? Baka kuma hannu daga abubuwan wasanka ba, duk abubuwa na wasa baka hannu daga gare su ba. Kai ne wasan ƙwallo, kai ne wasan sharu, kai ne wasan kokowa, duk wasannin da aka yi waɗanda ke ɗauke hankali daga addini baka hannu daga gare su ba. Kana hito na hito da saɓonka, kana fito na hito da wanda an mallake da maƙyangyamaka. Allahn da an riƙe da maƙyangyamaka shi kaka wa hito na hito. Ka ishi kanka, ka yi wuya, ka ishi yanka. Saboda haka yanzu Allah kake mubaraza shi. Duk abin da Allah ya hana, to shi aikinka. Kana ƙarfin hali da mummunar zuciyar da aka gare ka, kana ƙarfin hali, kana yaji ga wanda an masanin asirrinka shine Allah. Kana ɓoyewa daga abokinka, amma alhalin kana nan ga maganan mai tsaronka shine Allah. Duk abin da ka kai, in ka ɓoye ga abokinka, shi mamallakinka, matsarinka, gaba ne kake yi ga idanun shi. Kana ƙoƙari ka ɓoye daga talakawanka waɗanda kake mulkinsu, kana ƙoƙarin ka ɓoye aibinka, ka ɓoye sharrinka, ka ɓoye cutarka daga gare su, amma kuma babu abin da ke ɓoyuwa daga mamallakinka shine Allah. Duk wasu zalunce-zalunce da wasu yaudare-yaudare da za ka yi, ba ka yi ɓoye ma Allah. Kana ɓoye ma talakawa ka cuce su, amma ba ka ɓoye ma Allah. Wai shin kana zaton da cewa halin da kake ciki za ta amfane ka in lokacin barin duniya ka yayi? Kana zaton muƙamin ka zai kare ka tunda kana sarki, ko kana shugaban ƙasa, ko kana gwamna, ko kana minista, ko kana sanata, ko kana riƙe da wani muƙami wanda ka gani babban muƙami na? Wai kana zaton wannan muƙamin in lokacin barin duniyar kai yana kare ka? Kana zaton haka? In ko kana zaton haka, to baka waiwaya baya ba. Ai waiwaya baya can ka gani. Dubi waɗanda sun kai mulkin irin su Fir'auna. Mulkin ka bai kai ga nasu ba, ba ma Allah takasan mulkin ka bai kai ga Fir'auna ba. Fir'auna dan mulkin da ya yi ɗanga har ya kai ga cewa shine Allah, ya kira rububiyya, ya yi da'awar rububiyya, ya yi da'awar uluhiyya. Duk wani abu da aka yi na ta'addanci babu wanda Fir'auna ya bai, sai dai wanda ya manta. To ashe ko in kana zaton da cewa mulkinka, kujerarka, matsayin da kake a kai zai iya kare ka idan lokacin mutuwar ka yayi, baka waiwaye baya ka gani ba. Ko kana zaton da cewa dukiyar da kake da ita za ta tsamo ka lokacin da ayyukanka sun ka halakar da kai, dukiyarka ta tsamo ka daga halaka bayan ayyukanka sun halaka ka, dukiyarka ta tsamo ka? In ko da dukiya tana tsamowa, da Ƙaruna bai bar duniya ba. Amma ina Ƙaruna? Ina dukiyar da gare shi? Allah da kai ne ya faɗa wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usba ulil quwwa.
Jama'a masu yawa masu ƙarfi ba su iya ɗaukar makullan dukiyar Fir'auna. Ba wai dukiyar ba, makullan kawai na suto-suto na Ƙaruna. Ƙatta masu ƙarfi masu yawa kuma usba, aƙallan usba su taka daga mutum 10 zuwa 30, 40 zuwa usba masu yawa ba su iya ɗaukan makullan dukiya na sito-sito na Ƙaruna. Ban yi zaton a yanzu ba akwai wani mutum ba wanda makullan sito-sito nashi suka bayan mutum 10 ɗauka masu ƙarfi. Ba dukiyar ba, makullan sito-sito ɗin nashi da dukiya. An kai mai wa'azi bai ji ba. Qala lahu qawmuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Fir'auna ya ce, Qaruna ya ce, inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai matsayina ya sa a bani wannan, dole ne. Matsayina na. Ko yau akwai masu ganin abin da Ƙaruna yake akai, akwai masu wannan ra'ayi. Saboda ya yi karatu, yana da shahada kaza, yana da shahada kaza, don haka duk mukamin da ya kai, to karatun shi da matsayin shi ya kai shi gare shi, ba Allah ba. Koko kana ganin cewa wato dukiyarka yana tsamo ka lokacin da ayyukanka suka halakar da kai, ko kuma kana ganin da cewa da na sanin kai na amfaninka, yin da na sani idan ƙafafunka suka yi talalabiya, in ka yi talalabiya ka zo wurin Allah ba daidai ba, kana zaton da na sanin da za ka yi za ta amfane ka? Ba ta amfani ka. Wanda duk ya yi da na sani ranan nan, to da na sani ba ta amfani. Koko kana zaton da cewa jama'ar da aka gare ka za su tausayinka, tausayinsu zai kare ka ranar da alkiyama za ta tara ka, ranar da an ka haɗu da kai a matsayin alkiyama, kana zaton kana da wasu jama'a da za su yi tausayi gare ka, tausansu ya amfane ka? Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Har kana zaton akwai wasu jama'a da za su amfane ka? Yaranka, bayanka, jama'arka da sauransu, kana zaton za su iya tausayinsu, kuma tausayinsu ya amfane ka in hilin alkiyama ya haɗa ka? Kai, wai me yasa baka bi hanya ta shirya ba? Me ya hana ka bin hanyar shirya? Ga ta ƙarar kana gani. Misa baka yi gaggawa ka magance cutarka ba? Ka san cutarka, ka san illarka, ka san aibinka, wai me hana kai gaggawa kai maganin su tun kana da sauran rayuwarka? Misa ba kai ƙoƙari ka kare kaifin ta'addancinka ba? Misa ba kai ƙoƙari ka mai da wukarka cikin kube ba, ka kare kaifin ta'addancinka? Me ya hana ka kange kanka, wadda ran nan daka ita ce mahi girman maƙiyanka? Manya-manyan maƙiya da aka mutum babu kamar rayuwa ne. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratu bisu. Cikin maƙiyanka babu kamar rayuwarka. Me hana ba kai ƙoƙari kai sauri ka kange ta ba, ka hana ta daga abin da ta so? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda ya ji tsoron tsayuwa ta gaba ga Allah, ya hana rai ne da abin da taka so wanda ba daidai ba, wanda ya saba shari'a, To tabbas Allah ya ce aljanna ita ce makomar shi. To misa ba kai ƙoƙari ka hana ranka daga abin da ka so ba? Ya kai mutum, ko me azzatonka ga ubangijin talikai? Mi kaka zato game da shi? Kuma zannuka bi rabbil alamin, mi kake zato? In kai wasa haka, wallahi Allah ba da wasa ya kai ba. Allah bai wasa. Ashe lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani zukatansu su ji tsoron Allah, su ji tsoron game da zikirin Allah, su ji tsoro game da Ƙur'ani da aikatar da shi, wa ma nazala min al da abin da Allah ya sauka na gaskiya. Ya kai wannan bawa wanda kake rabkananne, shin wai mutuwa ba ita ce an kai ma alƙawalinta ba? Ashe ba a yi ma alƙawalin mutuwa ba? Wanda ya yi maka alƙawalin ko wanda bai saba alƙawali ne. Allah ya yi ma alƙawalin mutuwa kuma zai cika. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya yi maka alƙawalin zaka mutu. To wai mi a tanadin da ka yi ga mutuwan nan, tunda Allah ya yi alƙawalin kuma Allah bai saba alƙawali? Ashe hurhura bai zama gargaɗinka ba? Hurhura da ya zo gare ka, ashe bai zama gargaɗi gare ka ba? To mi a uzurinka? Mi a uzurin da aka gare ka? Ga hurhura ta zo tun kana ɗanyenka shar, kana tashi ka yi gudu ka tafi inda ka ga dama, ka ci abin da ka ga dama. Tun kana wannan lokaci yau har ka kawo kana ganin ƙwarorin farin gashi ga kanka, har ka dawo yanzu farin gashin ya rinjaye baƙin gashin, har ka dawo sai an yi biɗar baƙin gashi cikin farin gashin ka. Wanda aka biɗar baƙin gashi a da cikin farin gashin ka, farin gashi cikin baƙin gashin ka, yau ka kai wurin da baƙin gashin aka nema cikin farin gashin ka, don farin gashin ya rinjaya. Kafaka mashibu ra'asika min nazirin yughalibu launuhu launa sawadi. Ai hurhurar kanka ta ishe ka gargaɗi. In dai gargaɗi na, to hurhurar ma ta ishe ka. Wanda gashi launi ne kala farin gashin na hurhura ya rinjayi kalar bakin gashin, yughalibu launuhu launa sawadi. To yanzu miya uzurinka? Mina na za ka cewa wanda baka yi ba? Mina na ya hana ka a da ka bi Allah? Ashe bai zama cikin kabari ne wurin kwancinka ba? To mi azancenka ba ma Allah? Gadonka da kaka kwanci, shimfiɗarka mai taushi, wurin da kake jin daɗi, za ka bar shi ka koma cikin ɗakin turɗa, cikin kabari, kai kaɗai sai aikinka. To yanzu mi an magana ka? Sannan kuma makomarka, duk in an ka gama, makomarka dai zuwa ga Allah take, kuma sai ka koma wurin Allah. Duk irin rayuwar da za ka yi, duk irin ta'addancin da za ka yi, yi ta'addancin ka gaji, kashe wanda ka ga dama, raunana wanda ka ga dama, gurgunta wanda ka ga dama, amma dai makomarka wurin Allah take. Wanda ya hana zaluncin nan, sai ka koma wuri ne. Daɗa in ɗan bindiga za ka zama, in ɗan ta'adda za ka zama, komi za ka zama, wallahi sai ka koma ma Allah. Wurin Allah za ka koma, kuma ran nan babu mai kare ka. To wane ne mai taimakon ka? Baka da shi. Da yawa zamani ka falkar da kai maimakon ka falka, amma kuma sai mi? Sai ka yi angaje, ka ɗora bacci, ka kai kamar baka gane ba. Zamani yakan yi maka wa'azi amma baka jin wa'azin. Wa'azi na jayo ka, amma kuma kana jayewa baya. Wa'azi na jayo ka, kana hisgewa, kana kwanciya. Abin lura ya bayyana gare ka, amma kuma kayi bacci, ba ka hulka daga baccinka. Gaskiya ya riga ya bayyana gare ka, amma kuma kana jayayya. Ga gaskiya ya bayyana ƙwalan ƙwalan, ka gani ga fili, kaga gaskiya, amma kuma kana jayayya, ba ka yarda da gaskiya. Mutuwa ta yi maka wa'azi, amma kuma ka mance da wa'azin mutuwa. Wani malami daga cikin malaman addini, Mu'awiya, Imam Nawawi, yake cewa: wa man kana yuridu al-hujja fal Qur'anu yakfi, wa man kana yuridu abinan mugisan wallahu yakfi, wa man kana yuridu al-wa'aza wa'iz fal mautu yakfi, wa man kana yuridu al-wa'iza fal mautu yakfi. Man kana yuridu al-hujja fal Qur'anu yakfi, wa man kana yuridu mughisan fallahu yakfi, wa man kana yuridu wa'izan fal mautu yakfi, wa man lam yakfihi shay'un min dhalika fa inna an-nara takfi. Mai son wa'azi, mai son hujja, Qur'ani ya ishe shi hujja. Mai son mai ceto wanda zai agaje shi, to Allah ya ishi ceto gare shi, ga ya biɗi wani wanda ba shi ba. Sannan mai son wa'azi, to mutuwa ta ishe shi wa'azi. Mutuwa, kayi rashin tsohinka, kayi rashin ɗan uwanka, kayi rashin maƙwabtanka, har kayi rashin ƴaƴanka, jikokinka. An mace a gabanka, amma kayi rashin tsohinka, amma baka tabbata taka na zuwa ba. Mutuwa ga ta nan kullum ganin ta kai, amma kuma har yanzu wai ko ganin ka kai waɗannan da kaka mutuwan nan kana ɗaukar su ka kai su makabarta, ko ganin ka kai wai kana da bambanci da su, ko ganin ka kai rayuwarka ba irin tasu ta ba, ko ganin ka kai wani laifi na sun kai ma Allah shi yasa sun ka mutu wanda kai ba kai, wai ko mina na wai yake rudin ka? Ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkab. Me a bambancin ka da waɗanda sun ka mutu? Mina na sun kai wanda baka yi ba? Mi a bambancin rayuwarka da tasu? Wa ya halicce ka wanda ba shi ya halicce su ba? Mina na an raunin su wanda baka da shi? Kawa kanka tambayoyi, duk ɗaya kake da su, inda suka tafi can za ka tafi, kuma ka yi kusa. Kuma lokaci ya samu gare ka, ka samu dama ka yi taimako, amma ba ka yi taimakon ba. Allah ya baka damar da za ka yi taimako, ka ƙi. Can da baka da matsayi, yanzu ko Allah ya baka matsayi. Yanzu a daidai ka yi taimako kuma ka ƙiya. Abin da kaka ƙoƙari ka tara, abin da da kai da ‘ya'yanka da jikokinka kama kunninka ba su canyewa. Wata dukiya da aka tarawa, ka tabbatar da ba ta buƙata ta ba. Ka samu damar yin taimako, ka kiya. ‘Yan uwanka cikin matsala, maƙwabtanka cikin matsala, ga talakawa zagaye da kai, ga marasa lafiya daidai ka taimaka musu, ga wuraren da ya kamata ka yi taimako, ga wuraren addini, duk ba ka yi taimako ba, kuma ka samu damar yin taimakon. Allah ya baka damar taimakon, amma ka kiya. Wa amkanaka an tuwasi fama wasaita. Ka samu damar yin taimako kuma ka kiya. Kana zaɓen kuɗi waɗanda za ka tara ka sa cikin burga mai, ka sa cikin akawun ka tara, Ka fi zaɓensu bisa ga zikirin Allah wanda kake tsarewa. Ka fi son kuɗi bisa ga addini. Yau addini, in ana ma magana addini, kai kallon banza kake masu magana addini. Addini abba su da yasa suke magana addini, haka kake kallo. Kai dai ka tara kuɗi, kai dai ka tara kuɗi. An ce gida kaza naka, Sakkwato gidaje, a zo Kaduna gidaje, a zo Kano gidaje, a zo Abuja gidaje, a zo Dubai gidaje, ga kamfuna. Kai dai ka tara dukiya, kuma rayuwa ba ƙara maka ita za a yi. Inda dai ko ana ƙara maka, in an ɗebo ma shekara 100 a ƙara maka wasu 100 don ka ji daɗin cin dukiyar, to ba a ƙara maka ko da haƙiƙa guda. Za ja ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lokaci yayi ba a ƙarawa. Nan za ka barin dukiyar. Waɗanda ka bar ma ita, in an yi sa'a na ƙwarai na su yi amfani da ita, za su samu lada. In an yi sa'a ba na ƙwarai na ba, su yi ta'addanci, su yi shashanci da ita, ana tara maka laifi. Wasu ɗiyanka mashaya ne, kowane irin ta'addanci suna iya yi, dukiyar ka bar musu su ci gaba da ta'addanci da ita. Kana lafiya lau ka ƙin abin da zai amfane ka in ka bar duniya da ita. Kana zaɓen gida, maɗaukakin gida wanda za ka gina dogon gida, ka samu bene ka gina, ko ka samu bene ka saye mai hawa 15, shi ka fi so bisa ga aikin ɗa'a wanda za ka biyatar da shi. Yau da a ce maka ga aikin ɗa'a, ga masallaci ana so a gina, ban ma a tallata ma gida. In an tallata maka gida yanzu kuɗi na hitowa. In ko miliyan 500 yake, da an tallata maka shi yanzu za ka saye. In ko biliyan 1 yake, in ana so a ga kuɗi gare ka, a tallata ma gida. Gida, dogon gida, gida mai kyau, ka sai gida, ka sai filaye, ka sai wacce shegantaka, kai dai ka tara. Amma addini ba za ka iya kashe ma addini kuɗi ba, ba ka iya kashe ma addini dukiyarka. Kana kyama daga mai shiryarwa, mai wa'azi wanda ke shiryar da kai ga hanya, kana kyamar shi, ba ka ma son ka zo ka ji magana dai. Zuwa ga mi? Zuwa ga guzuri wanda kake ƙoƙarin ka same shi. Me kaka ƙoƙari ka cimma shi? Kuɗi kaka so ka cimma. Amma duk wani mai wa'azi wanda ka shirye da kai zuwa ga hanyar alkhairi, ba ka ko son ka ji maganar shi, ba ka son wa'azi, ba ka zuwa wurin wa'azi. Yau an yi an wayi gari ƙasar ga wai in ka ga mutum na zuwa wurin wa'azi to bai da abin yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sana'ar annabawan Allah mafihitan halittu yau ita ce kun ka ɗauka ƙasƙantaccen sana'a. Aikin annabawan Allah kun ka ɗauka aikin rashin yi. Wanga irin hankali naku wani iri na? Waɗanda an mahihitan halittu da Allah ya aiko, aikin su karantar da addini, aikin su wa'azi, aikin su tallata addini, har kowane su ya bar duniya abin da aikin shi shine wa'azi. Yau wa'azin ga kun ka ɗauka kaskantattar sana'a. Wai sai wanda bai da abin yi. In ka ga kwamishina wurin wa'azi to ya sabka. In ka ga gwamna wurin wa'azi to ya sabka. In ka ga sarki wurin wa'azi, tsohon sarki ne, ba mai ci ba ne. Su ministoci, sanatoci, duka wanda duk kaga yaron gome wa'azi, to mafi yawansu ba masu ci yanzu ba. Kuma ko sun sauka, sai in sun ga sun fara yin lo, duke ta fara rauni, sannan kaga sun rungumi ma'abuda addini, sannan kaga suna zuwa masallaci, suna zuwa wa'azi da karance-karance addini. Amma ka zo majalisin addini, ka dubi sahun gaba kaf, da za ka ga wanda adda wani babban mukami. Sahu na biyu ba ka ganin mai babban mukami.
In har ya yi ƙarfin hali ya zo, sai ya tsaya can cikin motar shi, can ga hanya, sai ya saurari abin da ake cewa, ga ya shigo cikin talakawa, warin talakawa yake ji, warin su yake ji, talakawa. Kana rinjayar da son tufahi waɗanda kake shawa bisa ga lada wadda kake nema ga Allah. Ka fi son ka samu tufahi na alfahari ka sha, wanda kana tafiya ana cewa wancan wani na, bisa ga mi? Bisa ga aikin da za ka samu lada wurin Allah. Ka fi son tufahi tsadaddu, tufahi na alfahari, tufahi na jin kai, ka fi son su bisa ga lada Allah wadda za ka nema a wajen ayyuka na alkhairi, wajen ayyuka addini. Lokutan sallah, lokutan kyauta, lokutan kyauta, lokacin karɓar albashi sun ya hira ta yawa ga zuciyarka bisa ga lokutan sallah. Lokacin karɓar albashi ba ka manta da shi, amma lokacin sallah bai rataye ga zuciyarka ba. Lokutan addini ba su rataye ga zuciyarka ba kamar yadda lokutan karɓar kyauta sun ka rataye ga zuciyarka. Kuma sannan tsadar sadaki, ka biya sadaki mai tsada, ka hi zaɓi ne, ya hi zama zaɓaɓɓe a wurinka daga jera ainihin sadakoki da za ka jera. Ka ɗauki dukiya mai yawa ka ba da sadaka, ka fi son ka ɗauki dukiya mai yawa ka biya sadaki. Ai ma sadaki miliyan 1 ka ɗauka ka biya, amma a neme ka 100,000 na addini baka ibada. Muna cikin wannan matsala ko ba mu ciki? Kana iya biyan sadaki miliyan 1, ba ka iya biyan ba da sadaka ta 100,000. Sannan laununukan abinci, laununukan abinci daban-daban, ka fi shawarsu bisa ga littattafan ayyukan addini. In an dubi sito ɗinka za a ga kowane irin nau'in abinci akwai. In an zo wurin dahuwar abincinka za a iska kowane abinci. In an zo wurin cin abincinka za a iska kowace kala, kowace kala, kowace kala akwai. Eh? In ka zo wurin Alhaji babba za ka ga gami, ga dambun nama, ga dambun kifi, ga farfesun nama, hanjin rago, ga menene, komi ga yanan, kayan 'ya'yan itace na marmari kowane ga yanan, launonin abinci kowane iri, kayayyakin shaye-shaye ga sunan na sha'awa kowane iri. Kuma su ne ka fi zaɓi. Amma yan ka ce ina littafin addini, gaba ɗaya falon ka babu littafin addini ko guda. Kuma waɗannan kayayyakin na abinci, nau'o'in abincin nan su suka yi ratuwa ga zuciyarka bisa ga ainihin littafan addini, littattafan addini. Littattafan addini baka buƙata. Wasa da ‘yan uwanka, abokanka, a zauna cikin abokai ana ta wasa, ana ta kyakkyatan dariya, ana kwantawa, ana tashi, saboda hira ta jin daɗi, ya ɗebe maka kewa bisa ga karatun Alƙur'ani. Ka fi son ka zauna ka yi ta hira da abokanka, a yi ta kyakkyatan dariya, a yi ta wasanni, bisa ga ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta. Ƙur'ani ka sanya shi nisyan mansiya. Inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Kaurace ma Alqur'ani. Kana horo da alkhairi, amma kana kece hurumin abin nan da kake horo da shi. Kana hanawa daga sharri, alhalin baka hanuwa daga sharrin. Kana nisantarwa, kana nisanta, kana nisantar da mutane daga yin zalunci. Kai kake cewa a bar zalunci, a bar zalunci, sannan kuma sai ka zo ma zalunci sai ka yi. Wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha.
'Yan uwa musulmi, al'amura suna tafiya, rayuwa kuma tana tafiya, kuma ƙarewa za ta yi, ba makawa ƙarewa za ta yi. Guzurin da za ka nema, ka neme shi tun ba ta ƙare ba. In ta ƙare, shi kenan, da na sanin ka bai amfanin ka. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kowace rai ta duba mai ta gabatar ma gobe. Ba wai ka duba mi a asusunka ba, mi ka tara ba, dubi mi ka aje ma gobe, don goben tana nan. Yan uwa musulmi, abin da zan ce na ƙarshe, ga abubuwa nan na tashin hankali da ta'addanci suna ta ƙaruwa. Duk mutanen da suke kira na ƙauyukan Dange, ƙauyukan Bodinga, ƙauyukan Shagari, waɗanda a cikin matsala, ga in aka ce kuma abin nan Raɓa, in aka ce Wurno, ga ƙauyukan Wurno, ga ƙauyukan Gwaranyo, ga ƙauyukan Isa da Sabon Birni, waɗanda wallahi waɗannan bayin Allah suna cikin matsaloli. Wajibinmu ne mu tashi mu yi musu addu'a. Kuma amma wai yaushe yaka halitta ka yi kwance, mutum irinka, ƙanenka ne, ko wanka ne, ko ma jikanka ne, wai ya riƙa bindiga ya zo ya kore ka, ka bar iyalinka ka sheƙa da gudu? Yoshi lalacin ka ya kai kana mallaka abin da ya kai miliyan 100 na dukiya, kana mallaka abin da ya kai biliyan 1, amma ba ka iya sayan makaman da za ka ba matasan garinku don su kare dukiyarku, su kare jinainanku, su kare lahiyarku. Dukiyar ba ta amfane ka ba, sai a garkaɗo ka da kai da dukiyar. In ko ka taso ka dawo Sokoto, ka baro 'yan uwanka can, ai matsalar, ai akwai 'yan uwanka can. Me amfanin ka dawo don kana da dukiya ka dawo Sokoto ka zauna, ka bar 'yan uwanka can? Yau a ɗauki wanga, gobe a ɗauki wanga. Kuma in an ka san mutum ɗan uwanka ne an ka ɗauke shi, tsaurarawa jinga za a yi. Saboda an san ɗan uwan mai kuɗi ne aka ɗauka. To wai menene zai hana ku sai makamai wanda za ku kare kanku? Wallahi yanzu ba, kun san dai gwamnati ba ta cewa ku sai makamai ko? To amma mu ne ka faɗi ku sai makamai don ku kare kanku. Ko musulunci ya yarda, kariyar kai musulunci ya yarda da ita. Wani ke ce ma annabi, in mutum ya ce in bashi dukiya ta, annabi ce kakka bashi. In ya yaƙe ni, annabi ce ka yaƙe shi. In ya kashe ni, annabi ce ka yi shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Ai duk wanda aka kashe yana kariyar dukiya dai, yana kariyar addini ne, yana kariyar mutuncin shi, ai shahidi ne, ya yi shahada. In kuma ka kashe shi, ka yi jihadi. To amma a ce ɓarawo 20 su zo su kori gari, garin da adda mutum 500, mutum miliyan, ɓarawo 20 su zo su kori garin nan. Ka san lalacewa ta yi yawa. Kuma yadda ɓarayin ga suke da rayuwa guda, kowa rayuwa guda gare. Wa adda rayuwa biyu cikin ɓarayi? Kowa rayuwa guda ta, kai ma rayuwa guda. Missa wanda ya ce rayuwarka yake so, kai ma ka ce rayuwarsu kake so. Kai kana da dalilin kare kanka, shi a azzalimi, kai kare kanka kake yi, wajen kare kanka ba kai zalunci ba. Saboda haka yan uwa, kamar yadda na yi shakira, wallahi kowa ya tashi ya mallaki makami. Ka mallaki bindiga, wallahi ya fi ka mallaki gida. Ya gwamma ka mallaki bindiga kana gidan haya da ka mallaki gida baka da bindiga. Gwamma ka mallaki bindiga da ka mallaki mota. Motar da za a zo a ɗauke ta, kana gani za a zo a ɗauke ta, ko a tare ka daji a amshi motar. Yau babu abin da adda muhimmanci a mallaka kamar makami.
Makami, bindiga, ita adda muhimmanci a mallaka a yau. Kuna dai jin abin da ke gudana a Zamfara ko? Gumi ko suna cikin garuruwan da Shehu Usmanu ya zo ko? Ina Gobirawa masu sunan yaƙi, kuka zauna mata ana kashin ku? Ina sunan yaƙin da kuka yi, 'yan banza kawai. A zo ana kashin ku, ku Gobirawa ne. Gobirawan mi? Ina gobircin? An mai da ku mata, kuma mata 'yan yara. Ana zuwa ana gargada ku, kuna kwance, kuna ƙarya Gobirawa, Gobirawan mi? Ku tashi tsaye ku kare kanku mana. Babu mai kare ku, ku kare kanku. An shiga Gumi, sun shiga dazuzzuka, sun shiga daji. Da soja, da moba, da 'yan sa-kai, da duk wani wanda ka iya sa-kai, an shiga daji, an kakkashi ɓarayi, an kakkashi ɓarayi. Ko a rediyo sun faɗi cewa an kashe fiye da 300. An rage cuta ko ba a rage ba? Inda yadda sun kai, su kuma mutanen Sabon Birni da Isa sun haɗu sun yi irin wannan. Mutanen Shinkafi su ma sun haɗu sun yi irin wannan. Duk kowa ya haɗu a irin wannan. Don yanzu ƙofar rago kamata a yi musu. In kowa ya tara, don in an ka tare su wani wuri, aka gurmatso su wani wuri sun kai. Kamata ya a ɗauki yaƙin gaba ɗai. Su rasa inda za su sa kansu. Sai dai ɓarawo dole ya zo ya ba da makami. Wai ku ji abin kunya. Wai gwamnati tana ji abin kunya. Ɓarawo ɗan ta'adda ya hito ya ce in ba a saka mai mutane ba, wai wallahi zai kashe kullum mutum 100. Ɗan ta'adda zai faɗi haka. Ya yi bidiyo ya tura ana gani. Ina gwamnatin take? Ya zan gwamnati ko bai zan gwamnati ba? In dai yana iya hitowa ya faɗi haka, to wa a gwamnati? Shi a gwamnati ko gwamna ko shugaban ƙasa a gwamna? Shi a gwamnati. Ina gwamnatin take to? Ko saboda kuna ganin wai abin nan bai kai gare ku, ya tsaya ga ɗiyan talakawa, shi kenan sai ku kama hannu ku rungume. Tunda abin ya tsaya ga ɗiyan talakawa, mu ba kowa ba ne. Ɗiyan talakawa ba komai ba, jininsu ya zan banza. A kashe kawai. Yanzu lokacin ga wani noma, lokacin da talaka ka nema abin da ya ci, shi ne suke alfahari wai sun hana noma, ba a noma. Su bi cikin daji, cikin gonaki, suna kama mutane, suna harbe wasu. Kuma wai ba ku mamakin a zo a gargaɗa shanuwa ta kai 1000, ka rasa inda an kai da su, ko aljannu na sun kai ƙasa da su. Ina an kai da su? Mu fa muna ganin akwai lauje cikin naɗi. In ba haka ba, shin wai shanun ga da aka ta gargaɗa, ina aka yi da su? Shanu naira guda ce, shanu naira ce da ake sa aljihu, shanu. A ce an gargaɗi sanuwa 100 gari kaza, an gargaɗi shanuwa 1000 wuri kaza, a ce wai duk sun ɓace ko sama ko ƙasa. Ina gwamnatin take ita ce mas'ul? Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Annabi ya ce shugaba mai kiyo ne, kuma za a tambaye shi kiwon shi. Wallahi shugaban ƙasa, duk wanda aka kashe Najeriya, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Wallahi sai Allah ya tambaye ka jinin shi. Wallahi baka ɗauki matakin kare shi ba. Wallahi ƙuri'ar da ya jefa maka, ka ci amana wallahi. Wallahi baka biya shi ƙuri'ar da ya jefa maka ba. Ya zauna ga rana, ya yini yana biyan layi, ya jefa maka ƙuri'a don ka kare jini ne, ka kare dukiyar shi, ka kare mutuncin shi, baka kare ko guda ba, ka bar mu ana zubar da jinainan mu. Wallahi ba mu yarda, ba mu yahi ba. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye ka. Annabi ya ce, al-imamu mas'ulun wa mas'ulun an ra'iyati. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba, yau akwai wani shugaba Najeriya da ya fi shugaban ƙasa? To mas'ulun an ra'iyati, sai an tambaye shi ga talakawan shi. Wallahi kowa an ka wa rauni, kowa an ka kashe, kowa an ka ɗauki dukiya ta, wallahi sai Allah ya tambaye shugaban ƙasa. Wallahi sai Allah ya tambaye shi. Manzon Allah ne ya ce haka.
Kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shi annabi ya fara da shi. Shugaba makiyayi ne, kuma za a tambaye shi kiyon shi. Don haka shugaban ƙasa, makiyayi kake, gadi an ka ɗauke ka, mun zaɓe ka don ka zama muna mai gadin da zai kare mana ƙasarmu, ya kare mana dukiyarmu, ya kare mana jinainanmu. Ka mai da jinainanmu banza kamar jinin karne. Wallahi Allah zai tambaye ka. Wallahi Allah zai tambaye ka. Kuma wai baka tsoron lokacin da zaka hito ka ce mu mutane su koma zaɓen ka, wai baka tsoron me zai gudana? Ba mu fatar wani abu ya gudana wanda bai da kyau, amma kai baka tsoron gudana shi, alhalin alƙawalin farko baka cika ba. Ana ta'addanci ko da an ka zaɓe ka, kuma da alƙawalin da cewa za ka yi maganin ta'addancin nan, kuma baka yi ba. To yanzu wani alƙawali za ka koma yi na biyu wanda za a yi da shi? Yanzu ne za ka ce min mutane? Wallahi matsalar ga ta tsaro, in gaya muku, sai ta ci shugabanni. Wallahi insha Allah sai ta ci su. Su ɗauki matakin da ya kamata. In sun ɗauki matakin da ya kamata, wallahi babu wani abu yau da za a yi matalaka kamfen da shi wanda ya fi ainihin matsalar tsaro. Mina na za a yi matalaka wanda ya a tsare mai jini dai, a ba shi dama ya ta yi gona ya nemi abincin shi, a ba shi dama ya ta yi kasuwa ya yi kasuwancin shi, ya samu abin da ya ci. Wa ka iya ba talakawa abinci na Najeriya? Talakawa wa ka iya ciyar da su? Ba mai iya ciyar da su in ba Allah ba. To ku shugabanni, abin da aka tsare an ka aza muku, ku kare jinainan talakawa, ku kare dukiyoyinsu, ku kare lahiyarsu, su ko su tahi su nemi abincinsu da kansu, don ba ku iya ciyar da su. Duk wani abu da ku yi na banza na, amma ku kare talakawa. Sannan gwamnatin tarayya, abinda gwamnatin tarayya ka yi, waɗannan sojoji da take ajiyewa ga hanya, wallahi aikin banza na, ba su da amfani. Ni suka yi ga hanya? Suna amsar ₦500. Su shiga daji mana, ga inda 'yan ta'adda suke can. Mi soja kai ga hanya? Mi na soja kai ga hanya? Mi hanya ta yi mai? Waɗanda ka bin hanya, mi allabin su? Kai su shiga daji in dai soja ne. In ba sojojin banza na ba, su shiga daji. Wallahi in ba su shiga daji ba, mu mun san ba su da bambanci da mu. Ba mu san bambancin soja da mu ba, ba a shiga daji ba. Soja cikin gari, soja ga hanya, mu cikin gari, mu ga hanya, mu da ba mu da bindiga, amma soja da makamai su zauna cikin gari, su zauna kuma ainihin ga hanya suna karɓar irin ₦50. A ce kuma aiki aka yi mana? Wallahi ba aiki aka yi mana ba. Soja su bar hanyoyi, soja su bar cikin gari, gari a bar 'yan sanda cikin gari, soja su shiga daji. Mi sojoji kai cikin gari? Mi su kai? A bar 'yan sanda cikin gari, su duka mu'amala da mutane. Soja daji, soja yaƙi. Wallahi akwai wani moba wanda ya ce da daɗewa ce, wallahi matsalar ga ta tsaro, wallahi su in an ba su dama sati 2 suna maganin ta. Kuma mahi yawan waɗanda aka kashe, na samu labari yaƙin da an kai na Gumi, an ce mafi yawan waɗanda suka yaƙin nan wallahi moba ne, moba ne. Ce wallahi aikin da suka yi aikin da soja suka yi. Dama soja abin da aiki na yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa shi ya ƙware gare shi, amma yaƙi da ɓarayin cikin gida, wallahi moba sun yi shi yawa. Don haka a ba moba dama, a ba su makamai. Alhamdulillahi, gwamnatin jihar Sokoto, na muku bushara, Allah ya sa bushara nan ta tabbata, kuma Allah sa ta yi amfani. Shekaran jiya sun kaddamar da motoci na yaƙi waɗanda suka sayo. A nan filin su kuwa aka kaddamar da motocin, motoci 260. Akwai motoci 60 waɗanda na sulke ne, ba su jin bindiga, ba su jin kowane irin makami, waɗanda gwamnatin jiha ta sayo. Sannan akwai motoci masu shiga daji, motoci guda 200, ko ina suna shiga, filas filas waɗanda ka shiga ko ina.
Da bindigogi da mashin waɗanda aka sawo don a ba masu aiki su dai su yi aiki, mashin guda 1000. To game da wannan muna yaba ma gwamnatin mu ta jihar Sokoto, muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. To amma abin kiran mu ga aje a aje su da sayo su a ba da su a tai ayi aiki, don mu tabbatar da cewa don ayi aikin an ka sayo, don ya aje su ba su da amfani kenan. To an sayo a ba da su a tafi a shiga daji a kashe 'yan ta'adda, a raba mu da ta'addanci, a tsere da garuruwanmu, a kuɓutar da su. Wannan abin da muke ba gwamnati shawara kenan, ga a aje motocin na a kai su gama hawa aje ko a kai su wani wuri aje, yadda an ka kaddamar da su to a ci gaba da aiki. Wannan shine wajibi a kai. Gwamnatin tarayya wallahi ganin dama abba ta yi ba ta aiki ga waɗanda ta'adda. Yanzu tun lokacin da wannan ɓarawan, wannan gursun gurmin ɓarawan ya fito yana cewa a sakan mai mutanen shi, in ba a sako su ba kullum sai ya kashe mutum 100. Ko wane ne ko Kacalla? Ha? Kacalla. Wai ya hito wai a yi bidiyo a faɗi, inda gwamnatin tarayya da gaske take wallahi tun sannan za ta ba da umarni ga soja da ko waɗanne jami'an tsaro, wallahi ga a kai a jima rana ta waɗe ba a kawo shi ba. Kuma wallahi kawo shi aka yi. Ya an kai aka kama yan juyin mulki, yan shirin juyin mulki. Ga hili sun kai? To wanga bidiyo kai shirya, ka san ko juyin mulki ba a sa shi ga bidiyo ko? Ba a fitowa ga hili, amma gwamnatin tarayya ta gano waɗanda suka shirya juyin mulki, amma ga waɗanda suka hito ga fili suna faɗin ta'addancin su ga fili, suna tallata kansu, har suna cewa sun fi ƙarfin gwamnati, amma gwamnatin tarayya ta samu su ido. Gobe kuma ku hito ku ce mana akwai gwamnati. Wallahi in ba ku ɗauki mataki game da matsalar ba, wallahi sai ta ci. Insha Allah sai ta ci. Amma shawarar da muka baku, mu dai kowa ya sani wannan gwamnati mu ne Allah ya sa mun kai tsaye, Allah ya sa ta kai nasara. Kowa ya sani. Maganar musulmi da musulmi, fatin musulmi, mu ne muka yi mai tsaye. Kuma Allah ya sa kai labari. Tare da maƙiya na ciki da na waje sun yi tsaye ba zai kai labari ba. Kuma kamar yadda nace, ba mu yi da na sani ba ga zaɓen fatin musulmi da musulmi. Me yasa ba mu yi da na sani ba? Don abin da muka so dama arnan ƙasa su san da cewa an yi ƙarfin su. Shi an buƙatar mu. Kuma arnan na kun duniya su san da cewa Najeriya musulunci ya da ƙarfi. Tunda fatin musulmi da musulmi suka kai nasara, sun kaci nasara, sun tabbata ƙasashen duniya sun tabbatar da musulmi addarin jaye a Najeriya. Mu ya ka buƙatar muke na yi. Ba mu da wata buƙata ga gwamnati, komi ba mu buƙata ga gwamnati, komi, komi, komi ba mu buƙata ga gwamnati, amma a gwadi musulunci na da ƙarfi, mu shine buƙatar mu. Shi yasa Nasir El-Rufai lokacin da yana takara, an ka tsaye da musulmi shugaban gwamna, mataimakin shi gwamna, wai wani mallami na addini daftan banza, mutumin banza, shi ya hito yana cewa wai ba awa arnan Kaduna adalci ba, tunda ba a tsaye da mataimaki cikinsu ba, wai dafta. Ka san wanga shi Allah ya ɗebe ma albarka. Wanda babana yana cewa ga Allah ya gwada mini lokacin da arne ya mallaki Najeriya. Babanai. Ga Allah ya gwada mini. Kuma Allah ya kare malam bai bar duniya ba, ka arne bai mallaki Najeriya ba sai da bar duniya. Wai yanzu shine ka cewa wai ba awa arnan Kaduna adalci ba tunda ba a sa mataimaki cikin su ba. Nasir El-Rufai ya ce bai son ƙuri'a Kirista ko guda, kuma ya kai nasara ko bai kai ba? Ya kai labari ko bai kai ba? Wallahi arnan ƙasar da su san ana iya yi ko ba da su ba. Kuma shi Tinubu shugaban ƙasa wallahi ya san ba kudu an ka zaɓe shi ba, da arewa an ka zaɓe shi. Ya san ƙuri'ar da an ka bashi arewa wallahi kudu ba su ba su ita ba. Me yasa ya zaɓi kudu bisa ga arewa? Misa yayi haka nan? Ba adalci. Ko a jihar shi bai samu ƙuri'a ba yadda ya samu jawabi ƙuri'a jihar Sokoto. To misa ba su yin adalci?
Muna roƙon Allah, duk wanda adda hannu ga wanga ta'addanci, ya Allah madaukakin sarki, muna roƙon ka Allah ka kare shi. Allah, duk inda bala'i da musiba take, Allah ka kawo su gare su. Waɗannan da suke can suna ganin sun hau tudun na tsira, tunda suna da ainihin matakan tsaro ba a kai gare su, suna kallon talakawa ana kashi. Ka ji lokacin da abin nan, shugaban ƙaramar hukuma ta abin nan Mafara, an ka tara waɗanda aka kashe na wani ƙauye, gashi yana mun sallah, ana mun sallah yana kuka da idon shi da hawaye ne yana kuka cewa ba ɗauki matakin da ya dace ba. Yana kira zuwa ga ƙaramin minista cewa jiha, local government, makwabciyar local government ɗin shi ce an kawo wanga aiki, bai yi komi ba. Yanzu ana cewa in mutum musulmi ya riƙe mukami sai shi ta batun musulmi yan wanci, sai ya ta batun kowa, iyaka dai abin da yasa aljihu ne ɗaya ke dubi. Mu ba mu da wasu a cikin arewa waɗanda ka kishi a kanmu, ba mu da masu kishin mu. Mu arewa ba mu da wakilai, ba mu da wakilai a arewa. Duk abin da ya samu ba mai mana kuka, sai dai mai makan mu kuka. Don haka da su manyan arewa, wai ka ji wata magana ta banza, wai ƙungiyar dattijan arewa, dattijan banza ba, wai sun jinjina ma shugaban ƙasa game da matsalar tsaro. Ka ji munahuci, ka ji munahuci. Waɗanda su an munafukan Allah sun jinjina mai game da matsalar tsaro. To da yayi ne me yayi? Suna nufi shi kenan sai dai a kakkashe mu gaba ɗaya, sai an gaba da mu, abin da suke buƙata kenan. Wallahi insha Allah kuma Allah ba zai bar a ƙare arewa ba insha Allah. Amma shugabanni, in kuna iya ku yi makanku adalci, wannan ta kanku ce, ku yi makanku adalci. Allah ya shirya da mu. Ko muna roƙon Allah game da matakin da gwamnatin jihar mu ta ɗauko, muna roƙonka Allah ka ba su dama su aiwatar da shi, kuma Allah ka saka musu da alkhairi. Muna roƙonka Allah ka ƙara musu shugabanci, ka ƙara musu ƙarfi na shugabanci, ka ƙara musu ƙarfi na kishin jama'arsu ga abin da ke faruwa gare su. Allah muna roƙonka Allah ka taimaka masu. Muddin aikin ga za su yi shi da gaske, Allah muna roƙonka Allah ka taimaka musu. Allah ka taimake su, Allah ka sa su yi aikin ga da gaskiya, kuma Allah ka ba su nasara. Duk jami'an tsaron mu waɗanda ka yi da gaske, Allah muna roƙonka Allah ka ba su nasara, ka ba su nasara, ka taimaka musu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الله تبارك وتعالى يذكرنا الموت وما بعده، يقول: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. أيها العبد الغافل، متى تستيقظ من نومك؟ ما غرك برب العالمين؟ أيها السادر في غلوائه، السادل ثوب خيلائه، الجامح في جهالاته، الجانح إلى خزعبلاته، ألام تستمر على غيك وتستمرئ مرعى بغيك؟ وحتى متى تتناهى عن زهوك في زهوك ولا تنتهي عن لهوك؟ تبارز عالم سريرتك وتتوارى عن قريبك عن قرينك وأنت بمرأى رقيبك، وتستخفي من مملوكك وما تخفى خافية من مليكك. أتظن أن ستنفعك حالك إذا آن ارتحالك، أو ينقذك مالك حين توبقك آمالك، أو يغني عنك ندمك إذا ذلت قدمك، أو يعطف عليك معشرك يوم يضمك محشرك؟ هل انتهجت محجة اهتدائك وعجلت معالجة دائك وفللت شبات اعتدائك وقدعت نفسك فهي أكبر أعدائك؟ وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإنسان، فما ظنك برب العالمين؟ يقول تعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق؟ أيها العبد الغافل، أما الحمام ميعادك فما إعذارك؟ وبالمشيب إنذارك فما إعذارك؟ وفي اللحد مقيلك فما قيلك؟ وإلى الله مصيرك فمن نصيرك؟ طالما أيقظك الدهر فتناعست، وجذبك الوعظ فتقاعست، وتجلى لك العبر فتناميت، وحصحص لك الحق فتماريت، وأذكرك الموت فتناسيت، وأمكنك أن تواسي فما آسيت. تؤثر فلسا توعيه على ذكر تعيه، وتختار قصرا تعليه على بر توليه، وترغب عن هاد تستهديه إلى زاد تستهديه، وتغلب حب ثوب تشتهيه على ثواب تشتريه. مواقيت الصلاة أعلق بقلبك من مواقيت الصلاة، ومغالاة الصدقات آثر عندك من موالاة الصدقات، وصحائف الألوان أشهى إليك من صحائف الأديان، ودؤابة الأقران آنس لك من تلاوة القرآن. تأمر بالمعروف وتنتهك الحرمة وتحمي عن النكر ولا تتحامى، وتزحزح عن الظلم ثم تخشى وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.